Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce rikicin da ke ƙara tsananta a ƙasar Lebanon ya yi sanadin mutuwar yara 84 tare da raba fiye da mutane 667,000 da muhallansu. Rahoton da World Health Organization (WHO) da United Nations High Commission for Refugees (UNHCR) suka fitar ya nuna cewa rikicin ya ƙara tsananta bayan harin da ƙungiyar Hezbollah ta kai kan Isra'ila da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, lamarin da ya sa Isra'ila ta mayar da martani da hare-haren jiragen sama a sassa daban-daban na Lebanon. A cewar WHO, zuwa yanzu mutane 486 sun mutu, yayin da 1,313 suka jikkata, ciki har da yara 259. Haka kuma hare-haren da ake kaiwa a birane, musamman a Beirut, na jefa rayuwar fararen hula cikin haɗari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan mutanen da ke tserewa daga gidajensu a yanzu ya zarce na rikicin da ya faru tsakanin Hezbollah da Isra'ila a shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Har ila yau, rundunar sojojin Isra'ila ta ba da umarnin kwashe jama'a daga kudancin Lebanon da wasu unguwannin kudancin Beirut, lamarin da ya sa dubban mutane ke barin gidajensu cikin gaggawa. Hukumomin lafiya sun kuma yi gargaɗin cewa asibitocin Lebanon na fuskantar matsin lamba sosai, inda aka rufe cibiyoyin lafiya da dama sakamakon lalacewa da kuma ficewar ma'aikata.
Wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ƙasar Rasha ce ke samun nasara a yaƙin da yanzu haka ake gwabzawa tsakanin haɗakar Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Wannan na zuwa ne bayan da ake hasashen cewa Iran ta amince jiragen man Rasha kaɗai su ratsa ta mashigin Hormuz da ta rufe, yayin da ita kuma Rasha ke taimaka mata da bayanan sirri. Baya ga haka kuma akwai yadda matsin lamba ya tilastawa Amurka sassautawa Rasha takunkuman da ta sanya mata na cikin man fetur tun bayan da aka ƙaddamar da yaƙi kan Ukraine. Da yake bayani, shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya ce wannan yaƙi ya baiwa Rasha damar shan iska kan matsin da ta shiga na hana kowace ƙasa sayan manta. Tuni dai Rasha ta miƙa wa ƙasashen Turai tayin sayar musu da man fetur da sauran albarkatun makamashi idan suna da buƙata, kuma ana hasashen cewa ba su da zaɓi illa saye a farashi mai tsadar gaske. Tun ba yau ba ana ganin Rasha wata babbar aminiya ce ga Iran, a don haka ne Rasha ta yi amfani da damar ta samu sakamakon wannan yaƙi wajen shan iska da kuma cefanar da makamashin. Matatar man Dangote ta sanar da rage farashin man fetur daga Naira 1,175 kan kowace lita zuwa Naira 1,075, wato ragin Naira 100 kenan, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Babban jami'in hulɗa jama'a na rukunin kamfanin Dangote, Anthony Chiene, ya bayyana hakan ne, inda ya ce matakin ya biyo bayan saukar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, kuma an yi hakan ne bisa tsarin saboda farashin da kamfanin ya fitar. Matatar ta kuma bayyana cewa ta rage farashin man dizal zuwa Naira 1,430 kan kowace lita daga tsohon farashin Naira 1,620. Matatar ta jaddada ƙudurinta na taimakawa wajen ƙarfafa tsaron makamashi a Najeriya tare da la'akari da halin tattalin arzikin da 'yan ƙasar ke ciki, in ji babban jami'in. Wannan shine karon farko da aka rage farashin bayan ƙari sau uku a jere da aka yi a makonnin baya, wanda ya sa Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan wasu sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, kamar yadda sanarwar daga Rundunar Juyin Juya Halin Iran ta bayyana a shafinta na X. Sanarwar ta ce an harba makamai zuwa sansanin Al Udeid da ke Qatar da sansanin Arifjan a Kuwait da kuma sansanin Harir a Iraki. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Iran na SNA ya ce harin mai yawa da aka ƙaddamar ya kuma nufi rundunar ruwa ta biyar ta Amurka.
Da ke yankin, inda aka ce wasu muhimman kayayyakin aikin sojin Amurka sun lalace. A wani saƙo na daban, an bayyana harin a matsayin mafi muni kuma mafi munin da Iran ta kai tun bayan fara wannan rikici. Sai dai zuwa yanzu jami'an Amurka ba su fitar da wata sanarwa ba kan lamarin. A lokaci guda kuma, an ji kururuwar na'urorin gargaɗi a sassa da dama na Isra'ila bayan wani sabon harin makamai masu linzami da Iran ta kai. Wani gidan talabijin na Isra'ila ya bayyana a matsayin mafi muni tun soma yaƙin. Isra'ila ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta ta kakkaɓo makamai da dama. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta kai hari ne kan wata cibiyar sadarwa ta tauraron ɗan adam a Haifa da ke arewacin Isra'ila, tare da wasu sansanin soji. Iran ta kuma yi iƙirarin kai hari kan wasu sansanin sojin Amurka a yankin, ciki har da wurare a Kurdistan na Iraki da Bahrain, tare da rahotannin wasu hare-hare a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiyya. Matakin Iran na faɗaɗa hare-haren zuwa ƙasashe da ke da alaƙa da Amurka na iya yin tasiri mai yawa ga tattalin arzikin duniya.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta samu nasarar inganta tattalin arzikin ƙasar, ta yadda a yanzu gwamnonin jihohi ba sa buƙatar karɓar bashi domin biyan albashin ma'aikata, kamar yadda aka saba a baya. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da yake ganawa na buɗe baki da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin addinai daga sassa daban-daban na ƙasar, inda ya ce matakan gyaran tattalin arziki da gwamnatinsa ta ɗauka sun fara haifar da sauyi a harkokin kuɗin gwamnati, musamman a matakin jihohi. A cewar shugaban, sauye-sauyen da aka aiwatar sun taimaka wajen ƙara yawan kuɗaɗen shiga na jihohi, lamarin da ya sa gwamnoni suka samu damar biyan albashi da gudanar da ayyukan gwamnati ba tare da matsin lambar karɓar bashi ba. Tinubu ya ce gwamnatinsa ta ɗauki wasu muhimman matakai domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, ciki har da sauye-sauyen manufofin kuɗi da tattalin arziki, waɗanda a cewarsa ke ci gaba da nuna tasiri a fannoni daban-daban na rayuwar al'umma. Ya kuma buƙaci sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da su ci gaba da tallafawa manufofin gwamnati tare da ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar ƙasar. Yana mai cewa haɗin kan shugabanni da al'umma na da muhimmanci wajen tabbatar da ci gaban ƙasa. A nasu ɓangaren, wasu daga cikin sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da suka halarci ganawar sun jaddada muhimmancin ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnati da shugabannin al'umma domin magance matsalolin da ke fuskantar ƙasar. Ganawar ta mayar da hankali ne kan halin tattalin arziki, tsaro da kuma hanyoyin da za a bi domin ƙara inganta walwalar al'umma a Najeriya. Rahotanni daga Arewa maso gabashin Najeriya sun ce mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram sun kashe aƙalla manyan kwamandojin sojojin Najeriya uku cikin mako guda a hare-haren da suka kai a jihar Borno. Majiyoyi daga rundunar sojin Najeriya sun bayyana cewa jami'an da aka kashe suna daga cikin manyan kwamandojin da ke jagorantar ayyukan yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Arewa maso gabas, inda sojoji ke ci gaba da fafatawa da mayaƙan Boko Haram da kuma wasu ƙungiyoyin da ke da alaƙa da su. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun faru ne a lokuta daban-daban, yayin wasu farmakin da 'yan ta'addan suka kai kan sansanonin sojoji da kuma tawagogin jami'an tsaro da ke sintiri a wasu sassan jihar. Wata majiya daga rundunar Najeriya Army ta ce mayaƙan Boko Haram sun yi amfani da dabarun kwanton ɓauna da kuma hare-haren bazata, lamarin da ya janyo asarar rayukan wasu jami'an tsaron. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta jaddada cewa Duk da irin waɗannan hare-hare, sojoji na ci gaba da kai farmaki kan maɓoyar 'yan ta'addan domin daƙile ayyukansu a yankin. Jihar Borno dai na daga cikin jihohin da suka fi fuskantar matsalar hare-haren Boko Haram na tsawon shekaru. Duk da cewa sojoji sun ce sun samu nasarori a wasu hare-haren da suka kai kan sansanonin 'yan ta'adda a shekarun nan. Masana harkokin tsaro na cewa irin waɗannan hare-hare na nuna cewa duk da matsin lambar da sojoji ke yi, mayaƙan Boko Haram na ci gaba da ƙoƙarin sake ƙarfafa hare-harensu a wasu yankunan arewa maso gabashin Najeriya.
Farashin ɗanyen mai a duniya ya yi tashin gwauron zabi zuwa kusan dala 120 kan kowace ganga bayan hare-haren da suka shafi cibiyoyin makamashi a yankin Tekun Fasha. Rikicin da ke tsakanin Iran da Isra'il ya jefa kasuwannin makamashi cikin tashin hankali. Haka kuma rufe mashigan ruwan Strait of Hormuz da Iran ta yi ya kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen dakon mai, inda kusan kashi ɗaya cikin biyar na man da ake safararsa a duniya ke bi ta wannan hanya. Sakamakon haka, wasu ƙasashen yankin Tekun Fasha irin su Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar da Kuwait sun fara rage yawan man da suke haƙowa saboda ƙarancin wuraren adana shi. Masana makamashi sun gargaɗi cewa idan rikicin bai lafa ba, hakan na iya haifar da ƙarancin mai a kasuwannin duniya tare da yiwuwar farashin mai ya haura dala 150 kan kowace ganga.